Dinga magana kana tafiya kana ƙyale ni.
Allah, haƙuri.
Magana nake da kai fa kuma ka tafi.
Kin gane ko? Abin da ya kamata ki yi haƙuri ne zanna da
Ni gaskiya ban gane abin da kake nufi ba.
Kin gane abin da ke son da ke ko? Ki haƙuri. Kake damu. Dan na sai atamfa iri ɗaya, kuɗi ɗaya na bata na baki, ba wani abu ne, kake manta.
Ni fa ban gane abin da kake nufi ba. In san ta kake yi, ka gaya min gaskiya kawai.
Me ka magana so kuma?
To ya za ka dinga sai ma irin abu ɗaya da matar shahidi?
Shahidi ne ya bar duniya, abin da zan maki shi zan iya yi mata.
Kuma kala ɗaya da nawa?
To mene ne?
Wani abu ne.
Allah ya bani iko yi.
Saboda ina gaba da ita, ni matar ka ce ai.
Ina neman lada ne a wurin Allah ta'ala, shi yasa ne maki daidai abin da zan iya mata. Ku da Allah ki haƙuri, kar ki damu.
An gaya min cewa kana son ta. To menene in kana son ta? Ni ba wani abu ne ba, amma ya za a ce ɗinki kala ɗaya ni da ita za ka yi man dan tana matar shahidi?
To in an ce ina son ta, ke za a cikin aure akwai zuga ne? Za a zo a gaya miki ne in ni ina son ta, ba ni zan gaya miki ina son ta ba? Ba haƙƙi na ba ne na auren mace ɗaya, biyu, uku zuwa huɗu ba?
Wannan shine na ƙarshe daga yanzu. Gaskiya ni abin da ya ƙona min rai a ce anko za a yi man da ni da matar shahidi, sai a yi man anko ni da ita.
So yake mu ƙyale su haka nan ba mu masu ba? Suna bi santa santa suna yawo kamar almajirai, kuma haƙƙi na akan mu masu. Inda mu muka ba gabace su shahada, ku ba yi muku za a yi ba?
Suna yawo santa santa kamar almajirai, kuma iri ɗaya da matansu za ku dinga yi masu saboda shishigi da neman wurin zama.
Wurin Allah ba?
Malam, kakka kawo wani magana Allah. Ni kaina idan ka bani ka bani ka tara man, zaka ga ladan wurin Allah, ba sai ka kai ma wasu ba.
Waɗannan kayan da kike gani matan shahidai 15 ne ma. Ko ni mahaukaci ne kin sani ba zan yi mata 15 ba a ce kuma zan aure su. Kin gane ko? Haƙƙin mu ne, kuma sauke wazifar ta hau kaina ce nake yi. Na je na ba na taimaki Aisha shahidai. Kullum jagoran mu yana kira, yana kira haƙƙin waɗannan da suka tafi, haƙƙin da kawo kanmu. Ya Allah ta'ala zai bani ikon da zan musu. Bari in gaya maki, wallahi idan Allah ya ban iko in mace 1000 irin waɗannan kayan zan haɗa maku gaba ɗaya. Saboda haƙƙina ne nake saukewa da ya rataye a kaina. Kuma ni ma ina neman wata rana Allah ya sanya in ne shahada kuma a riƙe ku a yi muku. Yaushe ne ni ban yi ba, kuma ina tunanin har in yi shahada kuma har kuma a riƙe a yi muku. In muka shahadar nan mu ma tunda muna cikin wannan turban, waye zai muku? To ki sani ba haƙƙin ki ba ne, haƙƙina ne. Idan ina da iko ma kowa, gulma ce aka kawo maki, saboda ita wannan ita aka sani, aka zo aka ce maki wai na yi mata. To ki je ki bincika a gari. Sai dai abin da ya gaba ki mama addu'a Allah ya ba mu iko abin da ya wuce wannan. Kuma ke ma ne sai zan maki da shawara ki sauke wannan haƙƙin da yake akan ki. Bakin waɗanda kike iyawa ke maki. Ya kamata tarin kayan da kika aje a ciki, ya kamata a ce a sallan nan kin je kin ɗiba kin ba a ce ba ki tara kaya ba. In kika bar duniya nan ba ki tafiya da ko ɗaya. Su ko in kika taimake su zaki samu lalaki a gaba gaban Allah wata rana. Wannan atamfai na sai maku, na sai ta ne 40,000 40,000, haka ne sai su guda 15 na ba su. Kina so ne matar shahidi ta ɗauke su, kina son matar shahidi ta hito da atamfar 5,000 ne, ke ki sa atamfar 40,000, wace riba za ki samu a nan?
Allah sarki mai gidana, wallahi ban san haka ba ne, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi da haka sauran maza suke yi, da mun ji daɗi, da 'ya'yan shahidai da matansu ba su tagayyara ba. Ban san haka abin yake ba, dan Allah ka yafe ma.
Ke dai wurin kunya ne kike?
Wallahi ba haka ba ne ba, na yi kuskure, dan Allah ka yi haƙuri.
Na wannan gazawa ce ne, ina fata Allah ya bani iko fiye da haka.
Allah ya baka haƙuri.
A'a, kada ki damu, wannan ba kai ba ne ko ba ki zanna. Shikenan, ki ɗauka ki kai ɗinki, ni zan tafi kasuwa.
To abba na, a dawo lafiya.
Ah, abban ki kuma? A'a, ni ba abban ki ba ne. Matan shahidai uku zan aure ban karo na.
Gaskiya ina gani fa ɗinkin nan na haƙura da shi.
Shi yasa fa muke samun matsala da ki. Yanzu ke tsaikon da aka samu duka na kwana guda sai ki cikin haƙura da ɗinki?
A'a, ba haka ba ne ba, akwai wata ƙawata Khadija, mijinta ya yi shahada. To kuma jiya ta kira ni waya ta ce gaskiya babu kayan da za ta sanya ga sallah. To ni kuma nake ganin bai cancanta ba a ce ni na sanya kayan sallah ita ba ta sanya ba. Na haka kawai abin mata, dama girman mu ɗaya.
In haka ne ai ba matsala. Tun ina da kuɗi za a iya sai mata wani sai a bata.
Yanzu nan kai mai gida kana da hali, amma yanzu a ce ba za ka iya taimaka ma matan shahidai ba, musamman a irin wannan halin. Ta ɓangaren kayan sallah, naman sallah da kayan yara, amma yanzu har sai ta kai ga haka.
Dangane da abin da ya shafi taimakon 'ya'yan shahidai, ai ba sai an zo an yi shawara da ke ba, amma mu ban maganar haka.
Dama ban ce sai an yi shawara da ni ba, amma dai taimaka masu yana da matuƙar muhimmanci.
Na'am, to ni insha Allah zan tashi in fita mu gani.
To ɗinkin fa?
Na'am, ɗinki kada ki samu damuwa, an ce za a kawo mata. Ko irin na kike so ku iri ɗaya?
Eh, gaskiya tun da ƙawata ce ina so a yi mama iri ɗaya ɗin.
To ba damuwa, insha Allahu za a kawo mata.
Mai gida, ina da wani magana.
To na'am, ina jinki.
Mai gida, na ce wai tunda dai wannan ƙawata ce, na san halinta, tana da kyakkyawan ɗabi'a, kuma mu biyu ne a cikin gidan nan. Me zai hana ka auro ta, don ina so in riƙa ganin ta a kusa da ni.
Wannan magana da kike faɗi lalle ina ga bai kai cikin zuciyarki ba, domin bai kama da gaskiya ba.
Wallahi ba wani abu, saboda kaga yanzu ko kishiya za a yi, ni za a yi ma, saboda ni ce ƙarama. Na amince, ni har sadaki ma ina iya badawa a auro ta.
So magana aure ba damuwa. Sadaki kuma ba sai an biya mun ba, zan iya biya. Ai taimakawa ne auren su irin wa'annan, sai dai da ni ina da sauran shawara tunda akwai uwar gida, ba ke kaɗai ba ce.
Yanzu mai gidana, ban da daman da zan nemi alfarma har sai an yi shawara da uwar gida? Kuma idan za a yi auren nan, ni ce ƙarama, don haka ni za a yi wa kishiya. Ina neman wannan alfarmai domin a auro ta ta zamo kishiyata.
To shikenan, babu damuwa. Insha Allahu bayan an gama hidindimun sallan nan, in dai ta amince, to magana aure babu damuwa.
Ai ba ma sai ka je taɗi ba, ni zan je da kaina in neme ta.
To lalle godiya nake yi. Insha Allahu za mu wuce.
Ya aka yi ne na ganki yau kamar ga kinan dai, kamar zan ce farin ciki ko ba farin ciki ba?
Dole in kasance cikin farin ciki mana.
Dalili?
A to, kai ma ai ka sani.
Na san me, ya kamata ki fito a mutum ne ki min bayani.
A to, ai ina ga ina cikin farin ciki ka sani, idan kuma ina cikin baƙin ciki ka sani, ko ba haka ba ne?
Eh to, wannan dai ya bambanta saboda ban ji a jikina, gaskiya ba zan iya tantance wane hali kike ciki yanzu ba.
To ina cikin halin farin ciki ne.
Amma ko zan iya sanin dalilin farin cikin ki?
To, za ka iya sani mana.
Ina saurara, me dalili?
Abin da ya sa nake cikin farin ciki, ina ga yau na zo maka da wani albishir ne.
Lallai ko idan albashir ɗin nan zai faranta min rai, ni kuma na miki alƙawarin tukwici mai tsoka.
To ni abin da nake gani shin wai na ga a kullum kana ƙofar gidanmu, a kullum kana hanyar zuwa gidanmu. Amma ban taɓa jin ka ce wani kana son ko ka je ka ga mahaifina ko mahaifiyata ba dangane da maganan dai ka na san ma dai ka san sauran.
To ganin shi kuma ba ana gaisawa a hanya ba. Me kuma?
A to gaisawa a hanya ita ce gaisawa? Ai ina gani ba wai irin gani na gaisawa a hanya ne ke maka nufi ba. To yadda kai kana nufin za mu zo kawai haka nan ka zo kai sallama wance ta zo in fito mu hira kawai ka tafi, ai ka san dole a yi maganan aure ko?
Aure? Dawa? Tab. In faɗi miki gaskiya, ni ba na zo gurin ki da niyyar aure ba ne. Kuma ni ko kaɗan ban taɓa sawwalawa cewa ke za ki zamo matata ba. Don haka ya kamata ki fahimci wannan. Ni dai kawai ina zuwa nan ne ganin cewa ba abin da nake yi a cikin gari ko wannan, shi yasa nake zuwa nan ɗan ɓata lokaci.
Haba da Allah. Ban san kana min irin wannan maganan mana. Ni wallahi ko wasa za ka min ban san irin wannan. Wani irin wasa ne haka kuma?
Ke ce dai za ki ɓullo da wani abu makamancin wasa.
Eh?
Ta ya za a zo a yi magana aure yanzu don Allah?
Ya salam.
Fi sabilillahi. Kamar ni yanzu ina zuwa in tambaye ki, idan na ce ki aure ni za ki aure ni?
To idan da ba zan aure ka ba me zai kawo ni ma har in tsaya ina magana da kai?
To ni kaina a gida kula da ni ake yi. Ta ina zan kula da ke?
To.
Har yanzu tarbiyya ake bani, ta ina zan baki tarbiyya? Kuma ko ba haka ba ni yanda nake ɗan flexing ɗin rayuwata kawai ki zo ki takura mun.
Dan Allah ne dai ka daina kada min zuciya mana.
Look, please, a ban maganan nan. In dai maganar aure ce, Allah ba za ki ƙara gani na ba.
Eh? Ya subhanallah.
In za a zo a yi taɗi kawai a yi taɗi, amma in dai kika ƙara kawo maganar aure.
Mutum nawa na rabu da su ne a nan gurin duk dan saboda kai, saboda kai fa kaɗai na rabu da mutanen duk da nake tare da su. A haka fa saurayina mai sona ina son shi yana sona, amma saboda yana da mata ɗaya na ce ni ba zan aure shi ba. Kai nake so duk fa dan saboda kai. To ta ya za ka min haka kuma a yanzu?
Wai saboda yana da mata ƙwaya ɗaya rak kika rabu da shi?
Eh to, tunda na ga marar mata dama me zan yi da mai mata ne?
Tabɗi. Lallai kin saɓa nan ba kuma kin yi muguwar gwari. Ai a tunanina cewa yanzu lokaci bai ƙure miki ba. Za ki iya lalubo nambar shi ki ba shi haƙuri. In fact ni zan iya raka ki ma ki ba shi haƙuri. Don gaskiya ni ba zan aure ki ba.
Ni a halin da ake ciki yanzu fa bai fi nan da wata ɗaya ba ma zan tafi karatu, kuma idan na tafi zan daɗe. Kuma dai kin ga in na je can ra'ayina zai iya canzawa, kila in na dawo in ce ina buƙatar fara da dai sauransu. Don haka gaskiya kin yi babban kuskure.
Look malam, ya kamata a ce idan baka cikin hayyacinka ka dawo cikin hayyacinka mana. Yanzu ni zaka kalli tsaba ido na kana gaya min wannan magana? Gaskiya idan ma wasan kwaikwayo muke ko wani fim, dan Allah kawai lamarin ya zo ƙarshe. Gaskiya ba na son irin wannan game ɗin. Gaskiya kawai ya kamata ka tsaya mai magana serious ne, ba wai mu tsaya muna wani 'yan kama kama ba.
Ok, yanzu kina nufin duk abubuwan da nake faɗi miki kin ɗauka da wasa ne? Kina tunanin ba serious nake ba? Hmm? Kin fi son na ci gaba da yaudaran ki kenan. To magana Allah da Annabi, ni ba aure zan yi ba. Sannan kuma wannan ita ce magana ta ta gaskiya da nake faɗi miki, ni ba zan aure ki ba. Serious issue kenan. Don haka ni kin ga tafiyata, sai wata rana.
Kar ka tafi mana, ka tsaya mai magana. Menene haka yanzu kai kana nufin yaudara ta za ka yi?
An wuce.
Yanzu shi kenan ka yaudare ni?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, masu gidan ba su nan ne?
Wa alaikum salam. Kai Hajiya, marhaban, marhaba da zuwa.
Sannu,
Hajiya ne a gidan namu.
Masha Allah.
Sannu da zuwa.
Allah sarki Sakaina, Allah sarki.
Sannu Hajiya.
Yawwa, sannun ku, ya gida fa?
Kai, na yi farin ciki fa, sannu da zuwa. Yawwa.
To, masha Allah.
To Hajiya, bismillah mana mu shiga.
Ma ya sauri a Muna ta sauri ne ma wallahi, mun zo da kaya ne, ku zo ki ba su Sa'adatu, a ba su.
Abba Hajiya, kamar wani baki ya tsaye.
A ba su sai mu sauri.
Hadda kuma wannan da wani Hajiya haka.
Komai ai yi wa kai ne, yi wa kai ne, yi wa kai ne.
Amma fa kin yi hidima Hajiya.
Yi wa kai ne, yi wa kai ne, ba komai, ba komai, ba komai.
Allah saka da alkhairi. Mun gode fa.
Allah ya albarka Allah ya albarka, Allah ya shirya ku.
Allah ta'ala ya saka da
Allah ya karɓi shahada.
Mun gode fa.
Ba
Allah saka da alkhairi. Kin gani su kaina. Da fa mun samu. Allah bai saka da alkhairi, wannan irin hidima haka.
Komai ba komai, yi wa kai ne, ai yi wa kai ne, in mun yi maku ma muna da babban rabo.
Saka da alkhairi.
Insha Allah, babu komai, babu komai. Ubangiji Allah ya shirya zuri'a.
Kenan to lafiya rabbi. Na yi suka kin gani dai fa. Hajiya ta yi mana wannan irin hidima. Ke ba. Ke Allah ka shahada. Kuma Hajiya, kuma aka ce wai ai maka ciwo ai maka magani. Ai amma fa haka abin yayi yawa. To Allah saka da alkhairi Hajiya. Ha, wannan hidima haka Nafisa ko sunan Sa'adatu, Allah sarki. Kai Hajiya fa ta yi hidima Sa'adatu. To Allah ta'ala saka da alkhairi.
Kana tahowa da yaro daidai.
Eh, ya ga alkhairi. To Allah ta'ala sa ku yi koyi da abin da take yi. To mun gode fa Hajiya. Allah saka da alkhairi.
To sai an jima.
Mun gode.
Mun tafi insha Allah.
Insha Allah. Kaina kun ga dai Allah sarki, abban ku yayi shahada amma abban ku bai mutu ba. Gashi kuma alkhairi yana ta zuwa tamkar yana nan. Kun ga gashi ke ma za na ɗinka miki a cikin wannan lace ɗin, sai in ɗiba ki a ɗinke miki domin ki samu kayan sallah.
Kin gani ma da Abba muna nan da ya ɗinka min.
Allah sarki, haka ne. Amma fa kar ki samu damuwa, wannan mai tsada ne Hajiya ta kawo mana. 45,000 kenan. Kin ga aka ɗinka miki, wasu masu abban ma ba za su samu irin shi ba. Za ki samu mai kyau, za ki yi fice, za ki ma wuce wasu masu iyaye.
Umma, wai ni yaushe zan yi shahada?
Shi san shi shahada zaɓin Allah ne, so bai da kusa bai da nesa. In Allah ta'ala kawo lokacin shahada za ki yi, wato kina so ki bi abban ki ko? So amma Sukaina, kada ki manta fa, a rayuwar abban ki baki ɗaya yana da buri mai kyau a kanku. Kin san yana so ki yi karatu, so ina so ki zama mai dagewa a makaranta domin ya zama ya yi alfahari da ke, kamar yadda mu ma yanzu muke jin daɗin shahadar shi muna alfahari, zai yi alfahari da ke shi ma in kika samu kika cika mishi burin shi. Ki yi haka kin ji, ki mai da hankali, ki zama mai ƙwazo a makaranta. Allah ta'ala taimaka yi muku albarka.
Ranar nan ma na yi mafarki da Abbana yana yi min maganar karatu.
Allah sarki, kin gan shi a mafarki? Kai amma kin ji daɗi sosai ko? So na san da kin gan shi za ki ga kamar sadda yana a raye.
Na gan shi Umma, kuma na ji daɗi. Kuma na gan shi kamar yana a raye.
Allah sarki, kin san shi shahidi dama ba ya mutu ba. Mu ne za mu ga an tafi kamar an mutu, amma shi shahidi ba ya mutu ba ne ba. Za ki gan shi kuma ki gani kamar yana a raye. Kai na yi maki murna sosai fa.
Kowane yare yana da ƙa'idojin rubuta shi.
Kowane yare yana da ƙa'idojin rubuta shi.
Ya zama tilas ka san wa'annan ƙa'idojin.
Ya zama tilas ka san wa'annan ƙa'idojin.
Kafin ka rubuta wani abu a cikin harshen.
Kafin ka rubuta wani Abu a cikin Hausa.
Ya zama karɓaɓɓe.
Ya zama karɓaɓɓe.
Wannan shine ake cewa.
Wannan shine ake cewa.
Sanin ƙa'idojin rubuta kowane abu.
Sanin ƙa'idojin rubuta kowane abu.
Ba ma sai Hausa kaɗai ba, ko Turanci ko ma kowane ma dai irin yare.
Ba ma sai Hausa kaɗai ba, ko Turanci ko wani abu ma irin haka.
Sai an koya.
Sai an koya.
In duk ya taso.
Eh?
In duk wani abu ya taso kan Hausa.
In duk wani abu ya taso kan Hausa.
Ko ma wani yare daban.
Kuma ma wani yare daban.
To wannan ki je ki ta biya shi har ki iya shi, domin shi ilimi yana da kyau in mutum ya iya sa, saboda za a amfane shi a nan duniya shi amma da lahira.
Yaya Haidar, wai yaushe abbanmu zai dawo?
To kai wa ya ce maka in an yi shahada ana dawowa?
Ai an ce idan aka yi shahada ba mutuwa aka yi ba.
Eh, in an yi shahada ba mutuwa aka yi ba, amma ba za mu iya ganin su ba, sai dai su za su iya ganin mu. In muka musu addu'a suna jin daɗi. In ma muka zauna bisa abu tarbiyyar da suka ba mu, shi ma suna jin daɗi. Yanzu haka ma kar ki yi mamaki, abbanmu yana a nan cikin mu, sai dai ba za mu iya ganin shi ba, amma shi yana ganin mu.
Yaya, wallahi ina son ganin Abba sosai.
Insha Allahu za ki gan shi, amma ki dage da salloli da ibada, sannan kuma ki yi ilimi, insha Allahu za ki iska shi can inda yake. Yanzu ki je ki ci gaba da bitan karatun ki, ni ma zan shirya in je makaranta. Zikirin da na baka wannan kin ida shi?
A'a, ban ƙarasa ba.
To ki yi ƙoƙari ki ƙarasa, in kin ƙarasa akwai ma wani a cikin mafatihu. In mutum na yin shi, insha Allahu za ya samu daraja a wurin Allah. Wanda ma kowane annabi aka aiko yakan yawaita yin shi. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Shi ma wannan zikiri ne mai falala da tarin lada.
Muhammadu, gaskiya yau ya kamata in fito in gaya ma gaskiya, ba wai in tsaya ina tema hanya hanya ba. Tsakani ga Allah ni dai ba na son auren mai mata.
Ok, to ba matsala, alhamdulillah, ana ji daɗin wannan magana naki gaskiya. Dama ni abin da yasa nake so in ƙara aure saboda na ga yanayin da muke ciki ne. Ga matan shahidai, ga 'ya'yan shahidai da sauransu. Shin idan ba mu aure su ba, wani wurin za su je su aura ko kuma wani zai zo ya aure su daban ba mu ba? Saboda haka yasa na ga dama cewa ya dace in zo in neme ki kuma in nemi so a wurin ki. In Allah ya daidaita mu sai mu daidaita, amma kuma haka din ba damuwa. Na ji daɗin wannan magana naki. Allah ta'ala ya baki wanda kike so, wanda zaki aura.
To bari in tashi sai in ɗauko ma da ka min ko?
In dai uwantaka muke yi ta addini, ai ba sai kin ɗauko wannan wayan ba. Saboda haka ai wani abu ma ya kamata a ce in ƙara miki saboda ki ɗan ji da kai. Ni na ji daɗin wannan magana take gaskiya. Kuma ko ba komai ba ma waya ba kawai ake yi ƙarfin wannan waya. Ai kamata ya ma ba da gudunmuwa gaskiya.
A wallahi ka bar su.
A ba an saha ba. Ai ni na baki.
Ka bar su Wallahi na gode kawai duk hidimar da kai a wallahi ka bar shi kawai.
Ni na baki ai ba matsala kike damu. Ni ki dai asaran Allah haba. Ni na baki haba.
To shikenan, na gode.
Ba matsala. Allah sa alkhairi.
Allah ya saka da alheri.
Allah ba da zaman lafiya.
Amin amin.
To bari in tashi in tafi to. Ki gaida su ba.
To Har za ka tafi?
Eh wallahi.
Wai har za ka tafi? Amma fa Muhammad, wani abu kaga kaman wai bana son ka.
A ba komai, ba komai wallahi.
A ina To shikenan.
Ba komai. A gaida su umma da Allah.
Za su ji sosai in Allah ya yarda za su ji.